To jama'a, da ɗumi-ɗuminta, wannan shi ake kira da murna ta koma ciki. Yanzu yanzu nan muke samun labaran cewa ƙasar Iran ta ƙara kulle mashigar Hormuz. Ta ƙara kulle mashiga ta Hormuz. Dalili shine ƙasar Amurka da ita da haɗakar daular Laraba, ƙasashen Laraba nan sun toshe gabar tekun wannan ɗinsu, inda ya zamana ƙasar Iran ba za ta iya fita da man fetur ɗinta ma ƙasashen duniya ba. Sun toshe gurin. A nan take ta kuma ƙasar Iran ita ma ta ƙara toshe mashiga ta Hormuz. Ta ƙara kulle mashigar Hormuz, inda suka fito suna cewa sun ba da dama ga mashigar Hormuz kowa da kowa ya wuce. Me yasa su za a zo a kulle musu gaba? Me yasa za a kulle gaban tekunsu? Sun ce in dai har ba tare da an buɗe ta ba, ta yadda za su kai kayansu duk inda suke so a duniya, to mashigar Hormuz za ta ci gaba da kasancewa a kulle. Yanzu dai abubuwan ba mu san ta yadda za a ci gaba da wannan a kansu ba. Kun san dama Iran ta fito ta faɗa gaskiya, ta ce in dai har Amurka ba ta iya sakan mata da kuɗaɗenta ba, so yana iya yiwuwa ƙasar Amurka tana jin wahalan cire wannan kuɗin, wannan zunzurutun kuɗin ta ba ƙasar Iran. Dalilin da yasa ta ce bari ta gwada wannan ta gani ko zai aiki, kuma kun san ba zai aiki ba, ba zai aiki ma ƙasar Iran ba gaskiya. Tun da dai har take da wannan mashigar Hormuz ɗin, dole sai dai a yi haƙuri. Duk yanda makiya Allah nan suke so su ga bayan ƙasar Iran, ba za su iya ba, saboda wannan abin, wannan kyautar da Allah ya musu, wannan mashiga ta Hormuz ɗin ita ce babbar kariya ga ƙasar Iran. Allah yana tare da su. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya nuna mana baƙaƙen munafukan musulmai abu ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum jama'a. Wato a duk lokacin da aka ce muku al'ummar ƙasa sun haɗa kansu, sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, suna tafiya ɗaya da gwamnatinsu, to babu wani wanda ya isa ya tarwatsa wannan ƙasar in ba Allah ba. Wato yau matar ƙasar Iran sun fito suna zanga-zanga na goyon bayan hukumominsu, duk da cewa ana nan ana tarwatsa ƙasa, ana kashe mutane, ana kashe mata, amma sabida kishin ƙasa sun fito sun ce suna goyon bayan hukumominsu. Ina ma a ce cikin ƙasar mu ta Nijar za mu samu yin haka, a ce dukkan ilahiri 'yan Nijar sun fito suna goyon bayan hukumominsu. Kamar yadda aka rubuta, à Téhéran, des femmes iraniennes ont pris part à une marche baptisée Sacrifice Guerre, organisée en hommage aux femmes tuées dans le contexte de la guerre au Moyen-Orient. Lors de ce rassemblement, plusieurs participants ont également exprimé ouvertement leurs critiques, mêlant recueillement et revendications dans l'espace public. Wai kun san menene sunan wannan zanga-zangar wanda mata suka yi? Wai sunan shi ba da rayukan mata ga ƙasa. Ta Allah, da kun ji wannan sunan kun tabbatar da cewa ƙasar Iran a ci ta da yaƙi abu ne mai wahala. Inda mata ne za su fito su yi zanga-zanga suna goyon bayan hukumominsu, amma mu Nijar wai maza fa, maza su ne suke roƙo cewa kawo mu ƙasar mu hari. Wallahi kusan da cewa wallahi kishin ƙasa ba a yin shi da son rai. Kishin ƙasa sai ka buga ƙirji ka nuna cewa kana kishin ƙasarka. Shine zaka fito ka yi kishin ƙasa. Ta kuruwa na mata, mata. Ku gano ra'ayin ku a comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato kusan cewa shekaran jiya hukumomin ƙasar Iran sun buɗe wannan hanyar da ake kira Detroit d'Hormuz, wanda suka ɗauki tsawon lokaci suka like shi. Suka ce duk wani jirgi na man fetur yana da hanya ya wuce, sun buɗe shi. Sai kuma ita ƙasar Amurka ta ce ita ba za ta buɗe ɓangaren nata ba, saboda duk wani jirgi na ƙasar Iran in ya fito za su bi shi su damƙe shi. Shi yasa yau kuma hukumomin ƙasar Iran suka fito suka ce idan har Amurka bata buɗe nata ɓangaren hanya ba, kuma idan bata daina kai hare-hare bisa ga jiragen man fetirin ƙasar Iran, to hukumomin ƙasar Iran suka ce za su dawo kuma su liƙe wannan hanyar na dindindin kamar yadda aka rubuta. L'Iran a annoncé le retour du détroit d'Ormuz à sa situation antérieure en raison du blocus américain. Il précise que tant que les États-Unis ne garantiront pas la liberté totale de navigation des navires iraniens, Depuis leur point de départ jusqu'à leur destination et inversement. La situation dans le détroit d'Ormuz restera sous surveillance stricte et inchangée. Wato za su liƙe wannan hanyar. Kasar Amurka ba ta son zaman lafiya. Ke kika ce a buɗe wannan hanyar. Iran ta amince ta buɗe. Yanzu kuma ki dawo ki ce a'a, kenan jiragen na ƙasar Iran ba za ki bari su su wuce ba. Sai dai ki bar jiragen ƙasashen Larabawa da ƙasashen NATO suna wucewa, amma na ƙasar Iran ba za su wuce ba, saboda kar su je su sayar da man fetur ɗinsu su samu kuɗi domin su yi developing ƙasar su. Kenan ita kuma Iran ta ce tunda haka ne, ba za ku bari mu mu je mu sayar da man fetur ɗin mu, kenan za mu dawo mu liƙe wannan hanyar, babu wani man fetur, jirgin man fetur na ƙasashe wanda ya isa ya wuce cikin wannan hanyar. Shin kuna ga cewa Iran ta yi gaskiya ko ba ta yi gaskiya ba? Ku ga mu ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum. Wato kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Iran ta kuma datse mashigin ruwa na Hormuz, a inda bayan buɗe wannan mashigin ruwa a jirage sun fara ficewa, suna shiga da fice, ana hada-hada, an fara kaiwa da dawowa, wuri ya fara dawowa normal. Kwatsam sai muka samu sanarwar cewa ita ƙasar Iran ta kuma datse wannan mashigin ruwa na Hormuz, a inda ta bada dalilanta na datsewa, a inda ta ce bayan ita ta yi ƙoƙari ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz ɗin, ita kuma ƙasar Amurka ta ci gaba da datse wato mashigar, wato gaban ko gaban ruwan da Iran take amfani da su wajen shiga da fice na kaya na mai da sauran kaya wanda Iran take amfani da su wajen saidawa don samun kuɗin shiga. Ƙasar America, kamar da kuka sani, ta je duk ta daddatse waɗannan port port ɗin kamar da na yi ta faɗi. Sannan kuma ba da bayan datsa port port ɗin nan, akwai kuma inda ita ma ta datsa wani wuri na mashigin ruwa na Hormuz, wanda ke ita Iran ta janye nata, an fara shige da fice. To amma kuma ita yanzu Iran ba za ta yi fitowa da jiragenta na ruwa ba wajen hada-hada, wajen kaiwa sai da man fetur, sai da wasu abubuwa nata inda take samun kuɗin shiga da wannan abubuwa, a inda ta ce to ba za ta sa'u ba, ita ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz, ita kuma America ta ci gaba da datse mata wannan port port ɗinta wajen suna da yawa, wanda ita a ta wannan wuri Iran take fitowa da kayanta na mai da kuma shiga da kaya. Wannan kuma a kaso 90 na kuɗin shiga na Iran ta dogara ne da wannan wurare, wanda yake ita America ta ƙi janyewa. Wannan dalili, a lokacin da ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz, America ta ƙi janyewa, sai Iran ta kira Pakistan ta ce to gashi ita ta su sun janye na wannan, kuma ita America sun ƙi janye mata wannan port port ɗin, babu shiga da abu, babu fita da shi, a inda suka ce to za su koma fa su ci gaba da datsa wannan wuri har sai in America, a inda a shi ita Amurka ta fito ta ce ba za ta bar wannan wurare na wato port port ɗin ita ƙasar Iran ba na shiga da fice na port ɗinta har sai an gama yarjejeniya gaba ɗaya, ta an gama 100% yarjejeniya, wanda ana sa ran a wato ranar Monday ko ranar Talata za a kuma haɗuwa a birnin Islamabad, wato a nan wato a ƙasar Pakistan, inda za a ci gaba da tattaunawa. To akwai abubuwa da suka biyo baya bayan wato janyewa ko kuma wato janye dakarunta ko kuma buɗe mashigin ruwa na Hormuz, a inda ita Amurka ta fito ta ce akwai tattaunawa da ake na bayan fage, a inda ita Iran ta yadda akan wato uranium. Dama kun sani wato duk wannan hayaniya din akan wato uranium ne na wanda ta bunƙasa shi zuwa kaso 60, wanda yake da nauyin kilogram wajen 450 kilogram, a inda Amurka take buƙata ita Iran ta ba da wannan wato waɗannan wato uranium ɗin wanda ta bunƙasa, a inda Iran ta ce a batun wato ruguza wannan uranium ɗin ko batun ruguza ma abubuwa na nukiliya za ta yi, amma ba za ta miƙa wa Amurka waɗannan uranium. A inda na ga muku tuni Rasha tuntuni ta riga ta faɗa, ta ce to tun da haka ne ta san za a samu matsala wajen wato miƙa wannan uranium ɗin da aka bunƙasa, inda ita Amurka ta ce tana son ne a fitar da wannan uranium daga ƙasar Iran, a fitar da shi kuma, wanda ke ta Iran ta ce to ita za ta yadda za ta rugurguza, za ta mai da shi zuwa 0%, amma ba za ta miƙa shi ga wani ƙasa ba. Kar ku manta a 2015 an taɓa yin haka, A inda wato a Iran ta amince za ta miƙa wa uranium ɗinta ga ƙasar Rasha, inda Rasha ta karbi wannan uranium ɗin lokacin ba su yi nauyin wannan ba. A lokacin nan wannan yarjejeniya da aka yi na 2015 Iran deal na JCPOS. To, yanzu magana da ake take yanzu, ita kuma China ta ce to ita ma inda haka abin zai jawo, to ita ma ta yadda za ta karbi uranium ɗin daga hannun Iran, ita ta ajiye, tunda Iran ba ta yadda ta ba Rasha ba, kuma ta ce ba ta ba America ba, to ita China za ta karba. Amma ba mu je kuma ita martanin da Iran ta mai da ba akan mika wannan uranium ɗin ga ƙasar China. So kun ga lokacin, kun ga waɗannan super powers ɗin, kun ga duk za a ta zuwa wurin da nake magana, za a yi ta zuwa. Haka suka wa Ukraine, suka ruguza mata nukiliya ɗinta, wanda Rasha ta ce a lambaran Ukraine ba za ta samu nukiliya ba. Da Ukraine ita ce ƙasa ta uku mai ƙarfin nukiliya a duniya, tana da nukiliya bomb guda 5,000. Daga Rasha sai America sai Ukraine. Rasha ta tursasa wa Ukraine lallai ta ruguza nukiliya ɗinta, wanda Amurka ta mara wa Rasha baya, Ingila ta mara wa Rasha baya, France ta mara wa Rasha baya. Haka aka ruguza makamin nukiliya na Ukraine su 5,000. Wasu aka kwashe uranium ɗin aka kai Amurka, da yawa kaso 70 aka kwashe aka kai su wato ƙasar Rasha. Haka Kazakhstan tana da nukiliya ita ma wajen kusan 2,000. Haka Rasha ta ce ba ta yadda ta mallaki nukiliya ba. Haka Amerika ta mara wa Rasha ba, aka ruguza na Ukraine. Haka Belarus tana da wajen nukiliya kusan 800, ita ma haka aka tursa ta. To wannan haka abu ina so ku riƙa fahimta yadda super powers ɗin suke bakin su ɗaya. Ba gaba suke ba, gasa suke yi. Ina yawan faɗa ku riƙa fahimtar wannan abun. Kuma suna da maradu iri ɗaya, ba za su zaka shi yasa za ka ga ba kwatsam za ka ga wani super power ya auka wani super power ba. Za ka ji ma idan ana zargin wani super power, kai kake bawa kaza, sai ce arya ba ni bane ai, saboda wani za a zo wani lokacin da kai kuma kana buƙatar wani abu a wurin. So wani abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yanzu akan nuclear ɗin na dama akan shi aka ta yaƙin nan, wanda yake ita Amurka ma ta ce za ta saka wa ƙasar Iran kuɗaɗen da Iran take bi wanda aka daskarar a lokacin da aka kakaba mata takunkumi. Kuɗaɗen da aka daskarar na Iran sun kai dala biliyan 100, wasu a Amurka, wasu a Rasha, wasu a Saudiya, wasu a Qatar, wasu a UAE, wasu a gasu nan. In kaɗa gaba ɗaya biliyan 100 ne, dala biliyan 100, wanda Amurka ta ce za ta saka mata dala biliyan 20. Ba ƙaramin kuɗi ba ne. Idan ta saki wani dala biliyan 20 ɗin, Allah bashi ita Iran sai ta miƙa waɗannan wato uranium ɗin. To a inda ita Iran ta ce gaddaman shine Iran ta ce tana so ta riƙe abinta, amma za ta ruguza su a ƙasarta, za ta yi diluting, za ta yi wato za ta cire wannan 60% ɗin, za ta dawo shi 0%, amma uranium na hannunta. Ita kuma America ta ce a lambarin ko ta kai wa Amurka, ko America ta karba, ko kuma a kai ƙasar da Amurka take so a kai. A wannan ana yanzu ana ake wannan magana, wanda yake wannan shine bone of contention din. Sannan kuma akwai magana na ɗauke takunkumi, na wato na ɗauke takunkumi ma ita ƙasar Iran, yana da muhimmanci shi ma. To wannan abu dai da ya jawo wanda ake ana sa ran an ɗauko hanya nan ga tsagaita wuta da aka yi tsakanin Israel da ƙasar Lebanon, an cimma wannan. To amma kuma wannan abin da ya rage kusan yanzu, ita Amurka, ita matsalar daga wajen Amurka, saboda ta ƙi janyewa daga wannan port ɗin. Kuma ita Iran daga nan take dogaro, port ɗin nan daga nan take kaso 90 zuwa kaso 80, 80 zuwa 90 kuɗin shiga na Iran daga nan suke fitowa. Ai duk yakin da aka yi, Iran tana sai da kaya. Ai duk yakin da ake, hatta lokacin da take aka mata takunkumin, a cikin takunkumi ai an ban mata window, ai ba 100% takunkumi bane. Tana sai da wa Rasha kaya, tana sai da wa China kaya, tana sai da wa India kaya. A daɗin ma ai ta nan take samun kuɗin shiga ɗin, ai tana samun kuɗi. Kawai da only thing ba za freely ba za ta yi amfani da wannan international system ɗin bane, amma tana amfani da local system. Iran master ce ta dark fleet, master ce. Kuma duk ƙasashe suna dark fleet, wato jiragen dako na mai wanda ba su a international trading system na duniya, wanda America take controlling. America tana sanar da wannan. To yanzu shine take so ta matsa, saboda ta latsa ta gani, take ta matsa wa ƙasar Iran ta wannan port ɗin da take shiga Inda take samun kuɗin shiga. Duk da Iran ta janye daga mashigin ruwa na Hormuz, Iran tunaninta Amurka ta janye daga wani wurin, sai Amurka ta tsaya tsayin daka a wannan wurin, inda ita kuma Iran ta ce, to tun da haka ne, bari mu koma da wannan wuri, wanda ke wasu jirage sun wuce sosai. Amma a yau ɗin wasu jirage sun zo su dan gwada su gani za su iya wucewa, watakila Iran kawai ta faɗa ne, aka buɗe musu wuta suka koma. To a inda ana kira ga Amurka lallai su janye daga wani wurare, tunda ita ma ta janye daga mashigin ruwa na Hormuz, kuma ta an fara tattauna akan uranium ɗin ta. Bisa ga dukkan alamu za a ci kawai ana tunanin inda za ka yi uranium, amma ta yadda za ta yi zero, ba za ta yi abin nan ba har na shekara 5, wanda Amurka take cewa sai dai shekara 20. Amma da bottom line, Iran ta yadda za ta ruguza nuclear program ɗinta gaba ɗaya, wannan babu kwankwanto a wannan. Amma ina za a kai uranium ɗin shine matsala, wanda aka riga kafin ƙasa shine kawai. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, ana murna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokacin. Yau safiyar 18 ga watan huɗu, shekara 2026. US intelligence sun ce cewa a shekaran jiya, daren shekaran jiya kenan, ba daren jiya ba, Iran ta riga ta haɗa missile launchers da sauransu da komi za ta kai ma Israel hari. Ya ce suddenly sai ga maganan ceasefire an yi announcing tsakaninta da Lebanon. Don dama Iran ta ce ba za ta taɓa barin Lebanon a baya ba. A sai da sun sha gwalin-gwalinsu. Iran ta yi magana ta ce wasu na nan suna ɗaukan cewa wai za ta ɗauki uranium enrichment nata, makamashin nukiliyanta, za ta ba America. To me haka yake ni? Kun ga is contrary to abin da Trump yake faɗi cewa wai da shi da Iran za su je su abin nan in uranium enrichment da sauransu. Yana yi ne kawai gada ga kasawan shi da sauransu. Kowa ya riga ya sani Iran dai ta riga ta yi nasara. Iranian foreign minister spokesman Baghaei ya yi magana, ya ce magana na gaskiya yadda suke ji da wannan uranium enrichment ɗin, ya ce ba su haɗa shi da kuma yadda ka san addinin su, ma'ana kaman ba za ka taɓa barin addinin ka ba ko wani abu. Ya ce shugabanninsu da sojojinsu da 'yan ƙasansu sun mutu akan sanadiyan wannan abu, wai a ce su ɗauke shi su ba wani, yana nufin cewa abu ne mai wahala. Al Jazeera ta rubuto, ta ruwaito wasu maganganu yayin da take cewa mutanen da suka yi ruwa suka yi tsaki na ƙasar Pakistan sun ce cewa ya kamata su ƙara kuzari wurin daidaita tsakanin su Oga Tariff, Oga Sanction da Iran kamin duniya hankalinta ya kwanta cewa lalle an samu zaman lafiya, an kai ƙarshen wannan rikicin. Ya ce amma a dukkan alama suna ta samun nasara kan jajircewa da suka yi da juriya na haƙuri da suka yi na shiga tsakanin su abokan faɗan. Watan Oga Tariff kenan, Oga Sanction da ɓangare da Jamhuriyar Musulunci. Mai magana da yawun Saudi Arabia ya fito ya ce dukkan taimakon da Iran take ma Palestine wai tana yi ne saboda ta yi gathering influence a region ɗin ga wasu ƙasashe kuma ta cimma biyan buƙatanta. Wanda yake mun ji tana son ta cimma biyan buƙatanta, ko kuma kadurai azzaluman musulmai munafukai, ku me kuka yi? Duk ire-iren wannan surutan na banza, wai yana magana da America da sauransu. Azzaluman banza da wofi. Allah ya muna maganin ku. Jagororin 'yan ta'addan haramtacciyar ƙasar mamaya kuma da photocopy Netanyahu sun ji mamaki abin da ya zo musu ba zata da Oga Tariff ya ce ya yi prohibiting nasu, ma'ana ya haramta masu su ƙara kai ma Lebanon hari. Ya ce wannan hare-haren da kashe-kashen ya isa, a bar shi haka nan. Sun daɗe suna mamaki. Wanga project na Greater Israel kenan, sai a hankali. So jama'a, abin da ya faru kenan daga jiya da dare zuwa yau da safe. Ubangiji Allah ya ba mu yini lafiya, Allah ya sada mu da alkhairan da ke ciki, Allah ya ɗagwara Iran da al'ummar musulmi bisa kan maƙiyanmu. Amin. Na gode.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba.
Mun gode.